Jama'a, sai dai in ce gafaran ku dai, don ba zan iya ce salamu alaikum ba, don na bari. Maganan da nake faɗa shine, a lokacin da Hausawa sun kore ni a gidansu, yanzu haka ban san ta ina zan kwana da yarinya ta ba. Matan mai gidan da mai gidan ba faɗa ba komi. Waje nake kwana sai an ɗauke ruwa sannan in kwana. In share wurin kwanta da yarinya na shekara nawa. Na shiga masifa kala-kala, babu wani bahaushen da ya taba taimaka min a matsayin shi na musulmi. Na rabu da iyayena, na zo na shiga addini tun da sauran kurciyata. Abin ya kici ya kitara. Yanzu ƙarshen shi ma kayana suka kwashe suka zuba a bakin waje, in bar musu gida, saboda na ɗan samu kuɗi, na buga tebur da su benci inda zan sayar da abinci. Na fara abincin shinkafa ma sai na je na karɓa na sayar da shi tukuna zan ba mai shinkafa kuɗin shi. A cikin shi zan dafa zuba musu da yaran su. Ku kalle ɗakin nan, zan kafe hoton yarinya ta da shi. Amma an mini gure, an zage ni a kai saboda wannan mummunan kasantin gida. Kuma na je na kwana gidanmu a cikin Kiristan dina, a cikin arnancin na yarda zan zama arniyan.